Tsohon harara kana ta ce, "Jibe ka fuska kamar an taka lemu, za ka zo kana wani damun mutane." Tsohon ya riƙe baki tare da cewa, "Wannan yarinya an yi shu'uma. Anya kina da iyaye kuwa? Ai ko bari shiga in sami mai ƙosan in ce mata daga yau kar ta sake yin abincin marasa azumi. Ai kamar ki kin wuce shan azumi." Tunene ta ce, "Tunda na balaga ko? Tunda na balaga ba?" Tsoho ya sunkuyar da kansa ya wuce sum sum. Dole yaron ya haƙura ya koma gida. Tunene na shiga ta samu ya ƙare. Bata yi magana ba, ta juya tana shirin yin kuka. Tana isa gida ta fashe da matsanancin kuka kai ka ce dukanta akai. Kasancewar baba ya fita, Iya ko sauraron ta bata yi ba, tana kallon ta. Haka ta wuni bata ci komai ba, tana rakuɓe a gindin bishiya. Wata yarinya ta shigo wacce za ta yi sa'ar ta ce, "Tunene, yau ana ɗibar gwaiba a gonar Habu." Da sauri Tunene ta miƙe tana cewa, "Iya, mun tafi." Leƙowa Iya ta kafin ta ce, "Ba da yawuna ba in har kika tafi, kin ji na gaya maki." Tunene ta turo baki tana fallewa da uban gudu. Sai da suka kawo hanyar da za ta sada su da gonar sannan suka tsaya. Tunene ta numfasa kafin ta ce, "Amma dai an san kin fito ko?" Ƙawar tata ta ce, "Ke da Ladi ta sani ba za ta bar ni in fito ba." Suka ci gaba da tafiya suna ta tsalle-tsalle har suka isa gonar. Ganin an cika buhu buhu da gwaiba ga wasu a ƙasa yasassu cewa masu ɗiban gwaibar sannu yasassu a ƙasa. Ya sa su cewa masu ɗibar gwaibar sannu. Yauwa, mutanen suka ce tare da cewa kowacce ta zo ta karɓi guda biyu. Da sauri suka je, bayan sun karɓa Tunene ta zube a gurin tana cewa, "Dan Allah ku yi haƙuri ku ƙara mini. Mamana tana da tsohon ciki, kullum sai ta tashi babana da daddare su yo gwaiba." Wani saurayi ya kalli fuskar Tunene da ta yi kalar tausayi ya ce, "'Yan mata, zo ki karɓa." Da gudu Tunene ta zo gurinsa har tana tuntuɓe. Ta durƙusa har ƙasa ta karɓa tana godiya. Indo ta ce, "Nima a taimaka, nima a bani." Samarin suka sa dariya kana suka miƙo mata. Tun a hanyar su ta komawa gida suke ta cin gwaiba har suka iso unguwarsu, kowace ta yi gidansu. A hankali Tunene ta shiga gidan ta ji Iya na cewa, "Ashe har an gama ɗinkin Tunene?" Matar da Iya take tambaya ta ce, "Tun jiya na kammala wallahi, aiki ne ya yi min yawa shi yasa ban kawo ba." Iya ta ce, "Aiko an gode, kin ga na yi dabara da na ba da kuɗin ɗinki da wuri." Daga nan matar ta fice. Tunene da ke lungu ta fito tare da shiga gidan da gudu ta faɗa. Tunene da ke lungu ta fito tare da shiga gidan da gudu ta faɗa cinyar Iya tana cewa, "Wayyo na shiga uku, ɓarayi sun shigo gari." Iya, kin daɗa adana awakanki? Ido waje Iya ke kallon Tunene saboda ta mamance da laifin da ta yi mata. Ta miƙe ta shiga ɗaki ta ɗauko kwandon ƙofa ta kulle. Ta ɗauko kwaɗon ƙofa ta kulle ɗakin awakan tana karanta lahaula. Tunda Tunene ta ga haka ta hau murna, yau kuma ba za a duke ta ba. Zuwa Magrib lokacin an sha ruwa kuma jibi ne sallah. Zuwa Magrib lokacin an sha ruwa kuma jibi ne sallah. Iya ta ɗauko kayan Tunene kala uku, atamfa da shadda da leshi, duk na ƙaramin kuɗi. Iya ta kawo wa baba da ke shan koko a kofin silba. Ta ce, "An gama ɗinkin?" Baba ya washe baki kana ya ce, "Gobe insha Allah za ni kasuwa in siyo mata hijabi." Ni ta hau tsalle tana murna. Washe gari kowa na haɗa hada-hadar aikin sallah, wasu na jarmiya, wasu na gidan lalle, wasu na gidan kitso. Ne na kam tana gida ana ta fama da ita, kashi ya ƙi fitowa. Iya da ke tsaye a bayi gurin Tunene ta kalli Tunene da ta haɗa uban zufa ta ce, "Ko dai da abin da kika ci ne, Tunene?" Tunene ta gaɗa kai cikin mawuyacin hali kafin ta ce, "Iya, wallahi gonar gwaiba muka je ni da Indo." Iya ta ce, "Ai kin ga illar hana ki da nake yi, yanzu sai ki ta yunƙurowa, idan kashin ya fito shikenan, idan kuma bai fito ba ke kika sani, ni kam na yi nan." Ne ta fara tarara ihu tana cewa, "Wayyo zan mutu, wayyo na tsage, wayyo ƙarya babu kyau." Iya na daga ɗaki tana jin ta yi mata shiru. Tunene ta daɗe a bayi sannan kashi ya zo. Tana yi tana kuka ga uban gumi da ta haɗa. Zuwa ƙarfe 2 na rana bayan an yi sallar azahar, Iya ta tsefe wa Tunene kai ta ce ta je a yi mata kitso. Cuno baki Tunene ta yi kana ta ce, "Ai ko ba za ta yi kitso ba za ta yi idi. Ai ko ba ta yi kitso ba za ta yi idi."
Iya ta hauta da faɗa, da ƙyar ta tafi. Tana hanyar tafiya gidan kitso ta hango Baba hannunsa riƙe da ledoji masu layi-layi guda biyu. Da gudu ta je gurinsa ta karɓi ledar suka shiga gida. Iya na ganin Tinene ta daka mata tsawa tare da cewa, "Maza ki wuce ko wallahi jikinki ya gaya miki." Baba ya hau dariya kafin ya ce, "Ina za ki je ne 'yar baba?" Tinene ta yi raurau da idanu kafin ta ce, "Gidan kitso, kuma na je akwai layi." "Yi zaman ki ki taya mamanki aiki, kya je anjima," Baba ya faɗa yana kallon Tinene. Iya da ranta ya ɓaci ta ce, "Ni fa malam ka daina irin haka. Idan bata sami kitson anjima ba fa?" Baba ya hau Iya da faɗa yana cewa, "Ke ma mai yasa kika ƙi koyon kitso tun tasowarki? Ai ke ce da laifi." Gum Iya ta yi saboda idan ta ci gaba da biye masa sai su yi faɗa. Baba ya ce, "Ga dai nama nan ki yi gyara, anjima zan aiko da tumatir na miya." Iya ta ce, "Shinkafa za a yi ko tuwon shinkafa?" Baba ya ce, "Kin dai san da ƙaramar sallah shinkafa ake yi, sai dai idan za ki yi naki gwanintar da kika saba." Cikin jin haushi Iya ta ce, "Daga tambaya sai baƙar magana?" Baba ya ce, "Ai ke kika nema." Tinene ta tuntsire da dariya kana ta ce, "A hayye, Baba da Iya suna faɗan soyayya." Da sauri Iya da ta bige bakinta, shi ma baban ya je da sauri ya bigi bakin Iya yana cewa, "Kar ki manta uwata kika doka." Sai da baba ya fice Iya ta ji sanyi a ranta. Bayan sun gama gyaran nama an tafasa, Baba ya aiko da kayan miya da alayyahu da kabewa. Iya da Tinene suka gyara aka kai markaɗe. Har aka yi magrib babu wanda ya tuna da maganar kitso. Sun yi sallar magrib Iya ta fito ta haɗa wutar suyan nama da wutar miya. Sai da suka kammala sannan suka koma ɗakin, lokacin an ma idar da sallar isha'i suka yi. Gari na wayewa ne ta faki idon Iya ta cika farar leda da nama ta tura shi ƙarƙashin gado. Tun asubahi Iya ta haɗa wutar shinkafa, a cikin ikon Allah sai gashi ta kammala da wuri. Tunani na kam da ta ɗibi nama ta bar gida, tana bin kowane gida da ta san ana kitso, in ta je sai su ce mata ba sa kitso da sallah. Da ta gaji da yawon ta koma gida tana yi wa Iya kuka. Haushi da ya kama Iya ta naɗa mata duka sosai. Ƙarfe 8 ana ta shirye-shiryen zuwa masallaci. Indo ta shigo hannunta riƙe da kwanon silba mai ɗauke da shinkafa da miya. Ta sha kwalliya, fuskar nan an cika mata jar hoda. Bakin kuma ya sha jan baki mai ruwan toka. Girar kuwa an ja ta har gurin kunne. Sa kwallin da ta yi ne zai ba wa mai karatu dariya har da yin hawayen masoyi. Bayan Indo ta ajiye kwanon abincin ta kai dubanta ga Tinene ta ce, "Ke kam ko shiryawa baki ba, ga motar ɗan Bala can ta kusa cika da mutane." Iya da ke kwashe tuwon shinkafa ta ce, "Ni ai na ce babu ruwana tunda ita ba ta jin magana." Baba da ya fito daga wanka yanzu ya kalli Indo ya kalli Tinene ya ce, "Yar baba, mai yasa baki shirya ba?" Ni ta ɓata rai kafin ta ce, "Baba, kaina babu kitso." Baba ya kamo hannunta ya juye mata ruwan wanka ya shiga da ita bayi ya fito ya bar ta ta yi wankan. Ƙarfe 9 daidai Baba da Tinene suka shirya don zuwa masallaci. Fuskar Tinene a turɓune kamar an aiko mata da mala'ikan mutuwa. Ko ba a faɗa maka ba ka san yau za ta jibgi 'ya'yan mutane. Kasancewar baban Indo ya je birni aiki yasa ta bi baban Tinene masallaci, saboda kowa da mahaifinsa yake zuwa kuma da yayyunsa. Sanye take da riga da zani na atamfa sai zumbulelen hijabi har ƙasa. Suna tafi baba yana yi musu faɗa akan su yi abin da ya kawo su, kar su tsaya wasa. Suna shiga filin masallacin baba ya wuce gurin maza ya bar su a gurin mata. Suna jin liman ya fara kabbara suka miƙe tare da mutanen da ke gurin. Ai sai da aka sunkuya yi ruku'u ne ta miƙe tare da zuwa gurin wata budurwa ta zuba mata naushi a baya. Ta dawo gurinta ta ci gaba da sallah. Ido Indo kam har ta zuba wa mutane uku dundu a baya. Ana idar da sallah 'yan matan suka riƙe su tare da cewa, "Wallahi yau sai kun gane ba ku da wayo." Tunene da bakinta bai mutu ba ta ce, "Wallahi ko ya ta sake ni ko in ɓata mata kwalliyar sallah." Indo na shirin magana aka kwabje mata baki. Tunene ta fara ihu tana cewa, "Baba za su kashe maka ni wallahi, ka zo." Kasancewar kowa na shirin fita babu wanda hankalinsa ya kawo wurin har aka yi wa su Tunene lilis suna ta kuka. Sai da baba ya idar da addu'o'insa sannan ya taso ya zo gurin da ya ga su Tunene sun yi lokacin da suka shiga masallaci. Hangosun da ya yi suna kuka ne ya tashi ya sa shi karasawa da sauri ya je gurinsu yana tambayar su da waye su da waye. Tunene ido ya yi shaɓe-shaɓe da hawaye sun tana gurje ido ta ce, "Wasu shegun yara ne suka dake mu, ba mu yi musu komai ba." Baba ya ce, "Ina suke?" Tunene da Indo suka shiga waigawa ba su ga kowa ba, suka ce, "Ai sun gudu." Baba ya kamo hannunsu yana ce musu, "In har kuka hango su ku Sanar min zan rama muku. Da haka suka koma unguwarsu. Baba ya dinga yawo da su gurin abokansa. Duk inda suka je sai an ba su goron sallah. Cikin ikon Allah suka tara kuɗi har 1000. Suna komawa gida aka zubo musu abinci da nama suka ci tare da baba. Bayan sun gama ci, baba ya ce a raba kuɗi a bawa Indo 500. Tunene ta hau turje-turje akan wai ita tafi tsayi sai dai a bata 300, ita ta riƙe 700. Haka kuwa aka yi. Baba baya ganin laifin Tunene ya ba wa Indo 300. Abinka da yaro, Indo tana ta murna ta wuce gidansu. Bayan tafiyar Indo, Iya ta kai dubanta ga baba ta ce, "Malam, wannan abin da kai ba daidai ba ne ba. Tunda tare aka je da yarinyar nan, mai laifin a raba kuɗin daidai a bawa kowa." Malam ya galla wa Iya harara kafin ya ce, "Na ga sa idonki yana neman yin yawa ne. Me kike nufi? Dan ke ba kya son ta ni ma in ƙi ta kenan?" Iya ta ce, "Ba haka nake nufi ba malam, ka fahimce ni, ya zan yi in ƙi ta?" Malam ya ce, "Wallahi tunda kin sa 'yata ido a ranki, aure zan ƙara bayan sallah da sati 3. Zan kawo wacce za ta kula min da Tunene." Iya ta yi shiru, hawaye na bin kumatunta. Ta share kafin ta ce, "Kana nufin zaka nuna min ba ni na haifi yarinyar nan ba ne ko me?" Malam yana magana cikin faɗa ya ce, "An gaya miki ɗin dacen da kike cewa 'yarki ta ƙince." Shiru Iya ta yi. Shiru Iya ta yi, ta wuce ɗaki tana ci gaba da kuka mai cin rai. Jikin Tunene ya yi sanyi matuƙa. Ta miƙe tare da kamo hannun baba ta ce, "Haba, mu je ɗakin mu rarrashi Iya. Baba, mu je ɗakin mu rarrashi Iya." Baba ya fisge hannunsa da ta ishe shi sai shi da magana, ya wanka mata mari ya yi ficewarsa. Ƙarfe 1:40 aka yi sallar azahar. Kasancewar tun da Iya ta shiga ɗaki sai yanzu ta fito yin alwala, ta leƙa ɗan ɗakin da Tunene take kwanciya, ta hango ta ta yi bacci, fuskar ta ta kumbura tsabar kuka tunda ba a saba dukanta ba. Bayan Iya ta yi alwala tana shirin shiga ɗaki ta ji sallamar 'yarta Inna Wasila. Yayarta Inna Wasila. Da sauri Iya ta ajiye butar hannunta tana tafa hannu kafin ta ce, "Inna, kuɗi ya ɓoye ku, ji inda kika yi kyau, ga kumatu da kika ajiye kina ga kumatu da kika ajiye kini ja kamar an taɓa jini ya fito." Inna Wasila da ke sanye da Swiss lace mai ruwan malmo, an yi masa ɗinkin riga da siket, ya yi bala'in zama a jikinta. Tana sanye da farin mayafi da takalmi fari, inda idan ka ganta sai ka ce Iya ce babba kasancewar hutu da jikinta ya samu. Iya ta yi wa Inna Wasila iso suka shiga ɗaki aka fara hirar yaushe gamo. Cikin rashin zato da kuma tsammani Iya ta ji ana cewa, "Ina za a zuba?" Iya ta kalli Inna Wasila kafin ta ce, "Ɗawainiyar kika kuma yi bacin wacce kika yi da mu waccan shekarar akan rashin lafiyar malam?" Inna Wasila ta yi murmushi. Kana ta ce, "Ni ba na son yawan magana. Ya kuke?" Iya tana share hawaye ta ce, "Bari in yi sallah tukun." Inna Wasila ta ƙare wa ɗakin Iya kallo, ta girgiza kai tare da tausaya wa Iya, saboda kaf cikin gidan babu inda yake da wani gyara, ɗaki kamar ɗakin ajiyar awakai. Bayan Iya ta idar da sallah ta juyo ta kalli Inna Wasila kafin ta ce, "Ina yini, Inna?"